Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga mu a episode na gaba, a yi sauraro lafiya.
Zurman tafe yake a cikin wannan sahara, bai daina tafiya a cikinta ba domin wajen ganin ya cimma ƙudurinsa na zama mahalukin da ya fi kowa iya sarrafa hasken zumra. Kasancewar Zurman ɗan Zazzabaran ne, kuma ya fito daga cikin dangin su Zimzimran, sunan kakansu na farko Zimra, wanda an sa mai sunan ne saboda shi ya fara sarrafa hasken zumra a duniya. To dangin su Zurman suna da wannan tarihi, yanzu ma halin da ake ciki sun fi kowa iya sarrafa hasken zumra. Duk da haka shi Zurman yana so ya shata wani layi tsakaninsa da 'yan adam kwata-kwata. A sanadiyya haka ne ya haɗa kai da manya-manyan ifritai irin su Ifritu Murƙan da kuma manya-manyan gunguma-gunguman ifritai. A sabili da haka ne suka nuna masa asalin inda hasken zumra ya fara, can ƙarshen wannan sahara wadda idan aka tafi ba a dawowa. To ta dalilin haka ne shi Zurman ya bi wannan sahara wajen ganin ya gano inda wannan hasken yake domin ya ƙara ɗosanosa ya ƙara zama babba. Wannan sahara babu mahalukin da ya taɓa bin wannan sahara ya dawo da ransa. Hasali ma ba sa nisa, domin ko tsakiyar wannan sahara ba sa kaiwa sai su mutu. Shi Zurman ya ga abubuwa kala-kala na ban mamaki kafin ya zo ya kai ƙarshen wannan sahara. Kasancewarsa babban matsafi, duk wannan bai razana sa ba, domin ya kau da duk wata barazana da ya gamu da ita a hanya. Zurman ɗan Zazzabaran tafiya ya a cikin wannan sahara tsawon watanni domin ba a tashi. Ba za ka iya shiga ɓataccen duniya ka sheƙa ba a saman iska matuƙar kana cikin wannan sahara. Dole ne sai ka taka, musamman in za ka je ka nemo hasken zumra. Domin kuka gwada tashin ma ba zai yi ba. Wannan sahara a ƙarshenta ne aka sami inda hasken zumra ya fara, asalin tsafin hasken zumra. To bayan ya yi tafiya na watanni ya gamu da faɗi tashi, ƙarshe sai ya zo ƙarshen wannan sahara. Idan mutum gama gari ne, kamata ya wannan tafiya ta ɗauke shi wurin shekara 15. To amma da yake shi ba gama gari ba ne, kuma yana da asalin tsafin zumra, yana da sauri sosai a kan ban ƙasa. Ƙarshen wannan sahara farkon wani teku ne wanda ya game duniya, wanda ƙarshensa babu wanda ya sani don babu wanda ya taɓa zuwa. Yana zuwa bakin wannan teku sai ga ruwan tekun yana ja da baya. Igiyar ruwa ce mai ƙarfin gaske ta janye duka ruwan tekun ya koma baya, har ya kasance cewa ana hango ƙasar da take farko-farkon wannan tekun. Sai Zurman ya tuna abin da Ifritu Murƙan ya gaya masa cewa wannan teku igiyar ruwansa tana kaɗawa ne har zuwa can ƙarshen duniya, sannan ta dawo bayan shekara 15. Wannan yana nufin Zurman kenan ya yi sa'a dab da dab ya zo. Don haka Zurman sai ya shiga cikin wannan tekun yana taka ƙasar da take wurin, da ɗan duwatsu-duwatsu da ciyayin ƙasan teku wanda ba su fara zurfi ba tukuna. Gaba ɗaya wurin bai fara zurfi ba tukuna, domin sai ka tafi can wuraren tsakiyar tekun ne zurfin yake ƙara ƙaruwa. A taƙaice dai duk taku ɗaya idan ka yi zurfi yana ƙara ƙaruwa. Kana ƙara shiga rami ne na cikin teku. Zurman bai gushe ba yana tafiya har ya kai wata rijiya da ke kan hanyarsa. Da ya faɗa cikin wannan rijiya busasshiya domin ruwan teku ya kaɗa daga farko-farko, kuma kasancewa wannan rijiya tana da inda ruwa yake tsiyayewa ya bi ƙarƙashin ƙasa. Tun lokacin da Zurman ya yi dakel ya faɗa cikin wannan rijiyar bai dira ba ƙarshenta sai bayan awa ɗaya. Bayan sa'a gudan da ya dira sai ya gano cewa ƙarƙashin wannan rijiya ma ashe kogo ne. Kogo ne mai tsananin duhu wanda ba ka iya ganin ko tafin hannunka. Da Zurman ya ga kwata-kwata baya gani domin duhun wannan rijiya ya yi tsanani, sai ya buga ƙafarsa guda ɗaya ta dama a ƙasa. Take hasken zumra ya tartsatsi ya haska ko ina, wurin na ya dawo tamkar da rana. Zurman haka ya ringa tafiya a cikin kogon wannan rijiyar tsawon lokaci mai tsawo. To da yake shi yana da saurin gaske, ‘yar tafiyarsa ta awa ɗaya shine na kusan wata 2 na mutum. Bayan awa 3 sai kai ƙarshen wannan kogo. Da zuwa sai tar da kujera ta zinari irin ta sarakuna. Sai ta mamaki ya ce a'a a ransa, a'a ga wata kujera kuma ina gani amma ifritan na ba su bani labarin ta ba, kuma gashi nan ne ƙarshen kogon nan. To ko dai kamata in je in zauna a kai tukunan ne zan ga hasken zumra.
Sai ya doshi wannan kujera zai zauna a kai, sai ya ji wata murya. Sai Zurman ya yi murmushi, sai ya ce da wannan murya, Take idansa ya fara tartsatsi na hasken zumran da ba a taɓa gani ba, domin tsakiyar idan sai da ya zamanto kamar tsakiyar hasken walƙiya. Kuma kwata-kwata jikinsa shi kamawa ya da hasken zumra, tun daga gashin kansa har ƙasan tafin ƙafafuwansa. Gangar jikin tasa ita kanta ta dawo wani haske fari fat. Shi kuma launin hasken zumran da yake ci a jikin wannan gangar jiki shuɗi ne dai kamar yadda ya saba, amma shuɗi mai hasken gaske, irin kala ta samaniya. Take wannan murya ta sake cewa, Hannagash Zurman zai zazzabaran zai zimran. Sai hadari ya haɗa a can sama, ma'ana waje, gari ya turnuƙe ya koma baƙi ƙirin. Sai hasken zumra ya tartsatsi tun daga duniya inda taurari suke, ko ka ce saman duniyar wata ko kuma sama jannati. Wannan haske na zumra ya shata dogon layi har ya zo ya ɗiga a kan wannan kujera inda Zurman yake. Gaba ɗaya duniya sai da ta girgiza lokacin da wannan haske ya shigo cikinta. A taƙaice dai za ka iya cewa duk inda wani mahaluki yake a cikin duniya ko kuma wata halitta sai da ta ji wani girgiza kuma ta ga wannan hasken. A garin su Lukman ne, ma'ana birnin Star, ko garin su Zeriyana ne, ma'ana Lindal, da dai sauransu, duk kowa sai da ya gani. Kai har da su Mushran da kuma shi kansa Ifritu Murkan duk sai da suka san abin da ya faru. Kuma gaba ɗaya garin Mukishtan sun ga abin da ya faru. Da wannan haske da ki wannan kujera, sai wannan murya ta ƙara cewa Zurman, "Aha Zurman, shin na zaman Zimran." Sai Zurman ya dosu zai zauna akan wannan kujera ta hasken Zimra, wani aljani ya bayyana baƙi ƙiran yadda ka san dare, fuskarsa a murtuƙe, ya ɓata rai. Idansa shi ma ya fara tartsatsi na wani jan haske da ake kira Nil. Idan yana tartsatsin wannan haske, jikinsa shi ma ya fara kamawa da wannan haske. Gaba ɗaya jikinsa ya jajawur da wannan haske ya murtuƙe. Shi gashi baƙi ƙiran a cikin wannan haske, shi kuma hasken nan jajawur. Gashi kuma wani mummunan aljani ne, duk jikinsa gasu. Sai wannan murya ta ɗazu ta ce, "Shin na Zurman rihaha zai zimran, kin shin na kukna zai zimran." Ma'ana dai wannan magana tana nufin shin kai jikan Zimra ne ma kuwa? In dai haka ne, to ka kashe Kukna, sai mu tabbatar da cewa kai jikan Zimra ne, kuma sai ka sami iko da hasken Zimra. Ma'ana dai wannan aljani shine Kukna. Shi kuma Kukna ya kasance shine yake gadin wannan kujera ta hasken Zimra. Wannan kujera ta hasken Zimra ita ce kujerar in ka zauna a kai, to ka mallaki Zimra kwata-kwata, babu wanda zai iya sarrafa hasken Zimra face kai. Zai kasance duk duniya babu mai iya sarrafa hasken Zimra face kai. To shi wannan Kukna ya fito ne daga tsatson ifritai. Ma'ana dai Kukna ifriti ne, to amma ya fi ifritai shekaru. Za ka iya cewa Kukna tsohon ifriti ne. Su kuma ifritai suna da haske ne kishiyar Zimra, ma'ana hasken Nil, domin shi Zimra ya kasance haske ne na taurari, ya samo asali ne daga wani tauraro wanda yake kusa da Shera, wani tauraro mai kallon arewa. Sunan wannan tauraro Zimarna. A jikin wannan tauraro suke ɗan ɗosano hasken Zimra. Domin su aljanu sun kasance suna da wani iko a kwanakin baya na zuwa har sama ta ɗaya. Aljanun da suke wannan zamanin ba sa iya zuwa kamar na da. To shi wannan aljani wato Kukna shi ne ya yi gadon tsare wannan kujera ta hasken Zimra. Domin su ifritai ba sa amfani da hasken Zimra, suna amfani ne da hasken Nil. Da wannan murya ta faɗi haka, sai Zurman ya buɗe baki ya ƙyalƙyale da dariya. Kukna ya ƙara kamawa da jan hasken Nil. Zurman ya fita a guje, ransa a ɓace, ya doshi wannan aljani. Shi ma wannan aljani ya falfalo da gudu ya doshi wannan mutumi. Gaba ɗaya sun dawo yadda ka san haske guda biyu ne kawai suke gudu.
Da Zumra da kuma Nil. Suka doso juna a guje, gaba ɗaya sun jawo shi.
Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta su a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a ƙarfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai, ka bar comment. Sai an jima.